Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu dai bai yi daɗi ba, abu bai yi daɗi ba. Soja Boy yau yawa Adam A. Zango zagin babban bargo. Ya zage shi iya san ran shi, kuma Soja Boy ya yi duk iya bakin ƙoƙari nai yanda zai sa hikima wajen zagin Adam A. Zango. Kuma ya sa hikima, ya zage shi da hikima da iya yanda yake son ya kare kanshi a wajen zagi, ya yi wannan dabarar. Amma abin da bai sani ba, duk hikimar da ya sa wajen zagi, kalma ɗaya za ta iya munana abun, wanda wannan hikimar da ka yi yanda mutum ko zai zarge ka na cewa ka zage shi, to wannan hikimar ka fitar da ita waje. Tun farko da a ce cire wannan hikimar ka yi, ka yi zagin ka direct, ka nuna kai ma ba masoyin shi ba ne, kai ba ka yin shi. Saboda haka tunda ya shigo gonar ka, za ka ɗau fansa, za ka faɗi iya abin da kake son ka faɗa. Abin da na fuskanta, akwai kalmomi guda biyu da kai amfani da su a gurin, wanda kai a ɗaukaka kai mutum ne mai ilimi kuma ka kai maƙurar wayewa. To tunda kai mai ilimi ne, ka kai maƙurar wayewa, duk wani mutumin da yake da ilimi kuma yake wayayye, kuma a tutiyarka a cikin abubuwan guda biyun da ka faɗa, kana da kuɗi sosai, kana ji da maganar kuɗin da kake da shi, kana ji da maganar kuɗin nan. Na farko ka ce ka fi shi rufin asiri, shi talaka ne, matsiyaci ne, bai da komai, ka fi shi kuɗi, wanda wannan kalma ita ce inkiya ɗinka, ka faɗi ta ya fi sau 80. Ka faɗi ta babu adadi a cikin bidiyoyinka da duk inda ake samun ka da hargitsi, kana faɗa waɗannan kalmomin. Na biyu kuma ka kama shi, ka sha faɗa cewa bai da ƙwaƙwalwa, bai da tunani. Ka sha faɗa, wanda tunda ka ce bai da tunani, kai kake da tunani. That means kai mai ilimi kenan. Ka sha faɗa waɗannan abubuwan. To abin da nake son ka sani a nan shine duniya ta shaida, ta san cewa dukkan wani mutum mai ilimi mai kuma tunani, to ko a cikin ɓacin rai ba zai saki hanya ba ya faɗi wasu abubuwan da suka saɓa da al'ada da kuma addinin shi. Duk da dai kai addinin bai dame ka ba, ba za a yi magana akan addini akan da kai ba. Amma a al'adance da kuma yadda Adam A. Zango ya magana shi karan kanshi cikin raha, ba za ka kira mutum ka gaya mai cewa shi jahili ne, kai ne baya ja ba. Ba za ka yi mai buri a duniya da kasancewa Allah shi yake ba da, shi yake hanawa. Baka yadda da cewa duk jarumtarka, duk dabararka akan ka yi kuɗi ko kuma ka yi dukiya, idan Allah subhanahu bai baka ba, ba za ka same su ba. Kai da kake kallon Allah ya baka, a tunaninka dabara ce kai, jajircewa ne kai, ilimi ne kake da shi, shi yasa Allah ya baka wannan abun. Baka tunanin cewa dama Ubangiji ya yi sai ka samu wannan abun ba. Ba kai wannan tunanin ba. Idan tunaninka jajircewa ka akan aikinka ne, akwai wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka komai, kuma ba ga dashi ba, shi ya neme su. Kuma bai da wata jajircewa, bai mai da neman kuɗin wani abu ba, bai da wani kula akan wannan neman kuɗin, kuma Allah ya bashi kuma ya aje su. Sannan maganar ilimi da ake magana, kai ne baya ja, ba a kallon bidiyoyin shi. Adam A. Zango, waɗanda ba su kai shi ilimi ba, a daraktocin waɗanda a tunanin shi kwatankwacin rabin tunanin shi ba su da shi. Suna fim kuma ana kalla. Waɗanda ma kamfanunnuka ne ba ma a Kano suke ba ko a Kaduna ko a Jos, yankin da aka fi yin irin waɗannan abubuwan. Wani gefe ne da wani bakon kamfani wanda fim ɗin za ka ga marubucin da ya rubuta shi ba ma wani marubuci ba ne. Ta goma shi, a kalle shi, a yi mai duk abin da ya kamata a yi. Adam A. Zango, yan rashin kallon fim ɗin shi da zaka zo kai magana akai, wannan ba magana ce ta rashin rubutu ba ko rashin tunani ko kuma rashin wani abu. Wallahi ƙarya kake, wannan dukka ƙarya kake, ko kaɗan baka ɗau layin shi ba. Sannan Adam A. Zango dole ne a kira shi mutum mai confidence, saboda duk wanda zai so Adam A. Zango ya so shi ne akan confidence ɗin shi, akan duk abin da yake. Adam A. Zango zai ƙara ma ƙwarin gwiwa. Idan acting yake yi, zaka kalle shi, zaka san cewa yana da confidence, zai yi shi a take wanda da kanka sai ya burge ka, sai ya shiga zuciyanka. Da haka duk ya kwashi masoyan da ake da su a Kannywood duka shi kadai. Kamar yadda kai magana, ba 'yan kallon ba, ba su karan kansu 'yan fim ba, kowa yana son Adam A. Zango, kowa yana son shi. In ya zo wajen rawa, da confidence ɗin shi yake rawa cikin ƙwarin gwiwa. In su ce hau zai performing, cikin confidence ɗin shi zai yi. Wannan halayya shi ta idan zai fito yayi magana, halayya ce, shi ba ɗan daba bane. Mutumin kirki kuma dole ka same shi cikin sanyin hali, ba za ka same shi a cikin rigima ba. Idan wannan halinka ne, ka je ka ci gaba da yin halinka, wannan shine asalin halinka, za ka more mai. So maganan da nake son in yi ana akan ka, Soja Boy, kai da kanka duniya ta san cewa baka da tarbiyya. Zagin mutum ko cin mutuncin mutum, wannan halinka ne, baka mai da shi komai ba. Sannan tun farko da ka taso yaronka, muna da tarihinka, ni ba Sakkwace ne. Mun san tarihinka, baka da tarbiyya, sannan ba wani mutumin kirki ka tashi ba.
Iyayenka ma wanda bai sani ba ne yake tunanin cewa kai ka gama lafiya da su. Ita karan kanta mamanka da ake cewa malama ce, kuna kaza kuna kaza da ita, ƙarya kake yi. Ka bar Sokoto mamanka ba ta so, ka ma shiga aikin soja ba ta so. Asalin Soja Boy dan Binji Local Government ne a Sokoto State, yammacin Sokoto. Baban su ya taso ya shigo cikin garin Sokoto. Bayan baban shi ya taso ya yi cikin garin Sokoto, a nan ne ya samu ya karatu. To tun a makaranta, gurin da ake karatu, tun a makarantar su da wani sunan iskanci ma ake kiran shi. Sannan a makaranta ma da kuke kallon Soja Boy, tun a lokacin bai da kunya, tun a lokacin ɗan iska ne, ɗan daba ne, aski yake yi, fitar shi da ka gan shi ba za ka raba shi da ƴaƴan arna ba, saboda tarbiyyar shi tun a lokacin bata ishe shi ba. Ba za ka raba Soja Boy da ƴaƴan arna ba. A haka ya taso cikin wannan rayuwar ta rashin tarbiyya, ta rashin jin maganar iyaye, baya jin maganar iyayen shi. A haka Allah ya sa ya zo ya girma har ya zo ya shiga aikin soja, kuma rashin tarbiyya sai wasu yake yi. Shine ya kai wannan halin da kuke kallon Soja Boy. Ba wani malami da ya isa yawa Soja Boy magana, Soja Boy bai mai da mai martani ba. Magabaci idan yayi magana, duk iliminka, duk tunaninka, duk kuɗinka, zaka kalli wani abu wanda zaka raga ma wannan magabacin, musamman malaman addini. Duk yanda malamin addini yayi wani abu wanda ake kallon cewa ya shi ne ba daidai ba, ko kuma ya gaya ma magana, yana da kyau ka maida, saboda ya san cewa ka san wani abu. To idan zaka maida mai, ya kamata ka maida mai cikin hikima, ba tare da izza na cewa ka ji abin da ya faɗa bai daidai ba sai ka rama kwatankwacin abin da kai mai. Addinin mu bai koyar da mu haka ba. Wani hakan rashin tarbiyya ne, rashin tarbiyya ne ga na gaba. Ka nuna cewa kai ka isa, kuma ba za ka duba furfura ta ba da girma ne akan cewa kila ya ma wani abu ba daidai ba, ka maida mai daidai da abin da ya ma. Wannan kwata-kwata ba tarbiyya ba ce. Abin da nake son in faɗa a daidai wannan gefen cewa Soja Boy tun da ma bai da tarbiyya, ba mutum ba ne mai tarbiyya. Tsinannen mutum ne, dan iskan mutum ne wanda duk abin da yake da shi, duk abin da yake yi sai ya fito ya yi fariya. Kuma already addinin mu ya koyar da mu cewa duk mutum mai fariya, to wallahi wannan ba mutumin kirki ba ne. Fariya da buri, duk wani abin da Allah ya ma, inuwar da Allah ya ma, Allah ya ma ita, bai da kyau kawa wani, ko kuma haramun ne kawa wani wanda Allah bai wa wannan abin ba. Allah shi yake yi. Da ka samu ilimi, kana ganin ilimin ma ba Allah ya baka shi ba, ilimin ma ba Allah ya baka shi ba. Akwai wanda ya je can ya gama tun daga primary school har university, ba karatun da bai ba, amma a ciki zaka kalle shi yana yin magana, zaka ji yana magana yana saki layi, yana magana zaka ji yana saki layi. Saboda haka wannan duk ba shi ba ne ba. Kana maganar cewa ba tunani, ba ƙwaƙwalwa, ba komai. Adam A Zango, wannan duk maganar ƙarya ce kake yi. Duk abin da Adam A Zango yake yi na tunani ne, kuma na tsari ne, kuma na ƙwaƙwalwa ne, kuma na cikin confidence, confidence din ma ta sa ake son shi. Saboda haka kai karan kanka ka je ka gyara rayuwarka, ba shi kadai zai gyara rayuwarka, rayuwar shi ba, kai ma ka je ka gyara taka rayuwa, domin halayenka kwata-kwata ba su da kyau, kuma zaka zo ka.